Labaran barka da asuba.
To, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarni a binciki jami'an tsaro da ke da hannu wajen ayyana Binani a matsayin wanda ta lashe zaɓen gwamna a jihar Adamawa ba bisa ka'ida ba. Hukumar DSS ta kama waɗansu mutane masu safarar makamai domin ƙaddamar da harare a sassan arewacin Najeriya. Ita ko hukumar majalisar dokokin ƙasar nan ta sanar da ranar da za ta ƙaddamar da zababben 'yan majalisa a zaɓen 2023. A ƙetare, yawan mutane da suka game da ajalinsu a Sudan na karuwa yayin da manyan janar-janar na ƙasar suka kawar da yiwuwar tsagaita wuta. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a da ke zama 1 ga watan Shawwal shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Afrilu na shekarar 2023 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ayyana yau Juma'a a matsayin ranar 1 ga watan Shawwal a hukumance, wanda ke nuni da kawo ƙarshen azumin watan Ramadan bayan tabbatar da ganin wata daga wurare da dama a faɗin ƙasar nan. Sarkin ya bayyana cewa yau 21 ga watan Afrilu ce ta zama ranar farko ta ƙaramar sallah, wanda ke kawo ƙarshen azumin wata ɗaya da al'ummar musulman duniya suka gudanar. Saboda haka Sarkin Musulmin ya yi kira ga musulmi da su zauna lafiya da juna ba tare da la'akari da saɓanin da ke tsakaninsa ba. Ya kuma addar Allah ya shiryar da sabbin shugabanni, ya kuma ci gaba da yi wa ƙasar mu albarka.
To nan kuwa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa sakamakon zaɓukan 2023 ya yi daidai da alkawarin da ya ɗauka na kafa tarihin zaɓe na gaskiya da adalci a ƙasar nan. Shugaban da ya bayyana hakan ne a cikin sakonsa na fatan alkhairi ga al'ummar musulmi kan bikin sallah karama wanda ya kawo ƙarshen azumin watan Ramadan na bana. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar a Abuja, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi imanin cewa zaɓen ya gudana ta cikin lumana tare da gaskiya da adalci, ta yadda wasu da dama daga cikin 'yan jam'iyyarsa suka yi rashin nasara a zaɓen da ya gabata. Ya kuma ƙara da cewa sakamakon zaɓen 2023 cikin lumana zai bar tarihi a matsayin ɗaya daga cikin manyan nasarori da gwamnatinsa ta samu a bisa ba bisa la'akari da nuna bambanci ko kuma tabbatar da wani al'amari da zai kawo tangarɗa ga demokuraɗiyya ba.
A nan kuma rahotanni na tabbatar da cewa zababben shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma wanda ya takarar shugabancin kasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Peter Obi, har ma da shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila, dukkaninsu sun taya al'ummar musulmi na Najeriya murnar ranar sallah karama. A cikin saƙon da ya wallafa, Tinubu ya bayyana cewa akwai buƙatar al'ummar musulmi su ci gaba da mai da hankali musamman ma wurin ganin yadda za su ciyar da ƙasar su da kuma kawunan su gaba. Shi ma ana sa saƙon Peter Obi ya bayyana cewa yanzu lokaci da al'ummar Najeriya kamata a ce sun mai da hankali musamman ma akan abin da ya samu ci gaba da kuma ganin suna ci gaba da na ganin an samu haɗin kan al'ummar ƙasa. Inda shi ma'ana shi saƙon Femi Gbajabiamila ya bayyana cewa yanzu lokaci ne da ya kamata a ce al'umma suna yin nazari da kuma tunani musamman ma akan irin gudunmawar da su iya ba da ga ƙasar su domin ganin an samu ci gaba yadda ya taya su barka da sallah.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarni a binciki jami'an tsaro da ke da hannu wajen ayyana Sanata Aisha Dahir Binani a ba bisa ka'ida ba a matsayin zababbiyar gwamnan jihar Adamawa. A wata takarda da ya fitar ranar Alhamis zai shugaban ya bayyana cewar ya amince a dakatar da kwamishinan INEC na jihar ta Adamawa Hudu Yunusa Ari daga bakin aikinsa har sai an kammala bincike daga ofishin babban sifetan 'yan sanda na ƙasa. A cewar sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha dai, Buhari ya kuma bayar da umarni a gudanar da bincike cikin gaggawa tare da gurfanar da Barista Hudu Ari a gaban kotu idan har aka same shi da laifi. Idan za a yi tunawa dai, INEC ta buƙaci Ari da ya cewa dukkanin waɗansu ayyuka da suka shafi hukumar INEC har zuwa abin da hali ya yi a nan gaba.
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce ta kama wasu 'yan bindiga biyu a jihar Kano a ranar Alhamis, kamar yadda aka tabbatar a wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ta DSS Peter Afunanya ya fitar. Afunanya ya ce 'yan sandan sun kama bindigogi kirar AK-47 guda biyu da kuma baburan hawa boxer da buhun dawa da aka ɓoye bindigan. Ya ce waɗanda ake zargi suna kan hanyar wucewa ne domin kai makaman da za su kai hari wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya. Ya ce ci gaban da aka samu ya nuna cewa akwai buƙatar 'yan ƙasa su kasance cikin taka Tare da kai rahoton duk wani motsi da basu aminta da shi ba ga hukumomin tsaro mafi kusa da su.
Hakan na zuwa ne yayin da rundunar sojojin ƙasar nan ta Allah wadai da koken da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Rufa'i yayi. Gwamna Rufa'i dai wanda ya buƙaci sojoji akan su ƙara ƙaimi ya bayyana cewa 'yan bindiga na yi amfani da lokacin mika mulki wajen ƙaddamar da hare-hare na zubar da jini a faɗin ƙasar nan. Sai dai kuma da yake mai da martani a birnin tarayya Abuja, daraktan harkokin yaɗa labarai na rundunar sojojin ƙasar nan Musa Dan Madami ya bayyana korafin na Rufa'i a matsayin wanda baya buƙatar kwarmatawa. Da Madami, wanda ya kuma tuno da irin shawarwarin tsaro da ƙasashen Amurka da Birtaniya suka bayar, yayi mamakin dalilin da zai sanya masu ruwa da tsaki suke ci gaba da sanya al'ummar Najeriya cikin fargaba. Daga nan sai ya dage kan cewa sojojin Najeriya a shirye suke domin su kawar da dukkanin wata barazana.
Ƙungiyar direbobin motocin haya da ke aiki da kafofin sadarwar zamani ta ce daga yau direbobin za su fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5 a nan Kano bisa zargin rashin adalci daga Bolt, masu tafiyar da manhajar da suke amfani da ita. Shugaban ƙungiyar a Kano, Bashir Muhammad, ya shaida wakilin mu Kalab Jacob cewa yayin yajin aikin gargaɗin ne domin tilastawa Bolt rage kashi 25 na kasan da suke ɗauka, wanda ke kawo cikas ga kuɗaɗen da suke samu. Bashir ya koka da cewa a cikin sauran matsalolin da masu manhajar ba sa neman bahasi daga direbobinsu a duk lokacin da fasinjoji suka kai kara a kansu. Wani malamin makarantar sakandare wanda ya zama direban motocin da ke aiki da manhajar zamani a Kano, Malam Sani, ya koka da cewa duk naira 500 manhajar na ɗaukar naira 150. Ya kuma shawarci jama'a da su yi amfani da wata sabuwar manhaja daga ranar Juma'a domin yin tanadin tafiya a duk lokacin da ake muradi.
To nan kuwa ɓangaren kiwon lafiya, asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akwai yara sama da 600,000 da har yanzu ba a yi musu allurar rigakafi waɗanda za su ba su garkuwa daga waɗansu cututtuka da suke kawo matsala ko suke kisa ga ƙananan yara a jihar Kano da Katsina da kuma Jigawa ba. Babban jami'i dai da ke kula da harkokin UNICEF din a ɓangaren da ya shafi gudanar da ayyuka na yau da kullum da ƙarfafa harkokin rigakafi shi ne ya tabbatar da hakan lokacin wani taron manema labarai a Kano, wanda kuma ya tabbatar da cewar daga cikin wancan adadi na 600,000 akwai adadin yara guda 300,000 waɗanda suka fito daga jihar Kano ba tare da sun an yi musu wancan allurar rigakafi daban-daban ba, wanda kuma ya tabbatar da cewar yawan yaran a jimillar su na wakiltar kaso 55 da suka fito daga jihar Kano. Fara ya kuma tabbatar da cewar ƙananan hukumomi guda 44 na jihar Kano suna buƙatar a tabbatar da an ƙarfafa yin rigakafin daban-daban da suke kawo cikas ga ƙananan yara, musamman ma a lokacin da aka haife su.
Hukumar gudanarwar Majalisar Dokokin Ƙasar nan tare da haɗin gwiwar Cibiyar Nazarin Harkokin Dokoki da Demokuraɗiyya ta ƙasa sun fitar da ranaku da za a gabatar da mambobin sabuwar Majalisar Dokokin Najeriya. Hakan ya biyo bayan kammala zaɓukan 'yan majalisar tarayya da kuma fitar da sahihan jerin sunayen 'yan majalisar dattawa da na wakilai daga INEC. Wata sanarwa da sakataren ƙaramin kwamitin yaɗa labarai Dr. Aliyu Umaru ya sanya wa hannu ta ce za a gudanar da shirin ƙaddamarwar ne a matakin kashi biyu. A cewar sanarwar, an shirya ƙaddamar da shirin ne daga ranar 7 zuwa 13 ga watan Mayu rukunin A, yayin da rukunin B zai kasance daga ranar 14 zuwa ranar 20 ga watan na Mayu na shekarar 2023, gabanin ƙaddamar da majalisar a watan Yuni.
To za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Tashin bama-bamai da harbe-harbe sun karaɗe babban birnin Sudan a ranar Alhamis, yayin da fada tsakanin dakarun janar-janar guda biyu da ke gaba da juna bai nuna alamun tsagaita wuta ba gabanin bukukuwan karamar sallah. Mutane dai sama da 300 ne suka mutu bayan zamun faɗan da ya barke a ranar Asabar ta gabata tsakanin dakaru da ke biyayya ga hafsan sojojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa Muhammad Hamdan. An yi dai wani kazamin fada babban birnin ƙasar Khartoum, wani birni mai ɗauke da mutane akalla miliyan 5, wanda akasarinsu suka kasance a rufe a gidajensu, babu wutar lantarki, babu abinci, ballantana ruwan sha. Yayin da ake gwabza faɗan dai, Alburhan ya yi watsi da dukkanin wani fatan tattaunawa da Daglo, yana mai bayyana cewar bai ga wani zaɓi ba illa matakin soja. A wani ɓangaren kuwa, gwamnatin Najeriya ta bayyana cewar ta kammala tsare-tsare da suka kamata domin tabbatar da ganin cewa an kwaso ɗaliban Najeriya da suke zaune a can ƙasar Sudan waɗanda suke fuskantar halin matsin rayuwa sakamakon yaƙin da ke faruwa a ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A wani sabon shiri da aka samar ta hanya mai taken madogara wajen samun kuɗi na bankin Sterling PLC. Yanzu haka dai an shirya tsaf domin matan Kano su fara tuka mata 'yan uwansu da babarin adaidaita sahu mai amfani da lantarki da aka kaddamar a Kano cikin makon nan. Bugu da ƙari, shirin ƙarfafa mata wanda ƙungiyar FCDO da Links suka ɗauki nauyin shiryawa tare da haɗin gwiwar bankin Sterling PLC da wasu ƙungiyoyin haɗin gwiwa na mata guda biyu a Kano masu suna Mata Zalla da kuma 'Yar Baiwa. An kuma horas da wasu mata hakikanin waɗanda za su riƙa gyaran baburan idan sun lalace. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da shirin, shugaban tafiyar da bankin Islama ba tare da kuɗin ruwa ba na bankin Sterling, Garba Muhammad, ya ce bankin Sterling ya fara aikin gina wurin canjin batir a Kano domin sauƙaƙa tafiyar da babura masu amfani da wutar lantarki. A cewarsa, baburan na adaidaita sahu masu amfani da wutar lantarki tare da cibiyar cajin su na daga cikin dabarun sabunta makamashi da bankin ke yi a Kano, kuma ana sa ran za su yaɗu a faɗin ƙasar nan kamar yadda ya bayyana.
Al'amari da muka zo yi a nan yau shine haɗin kai ne da ƙungiya na Links da kuma ƙungiya na zo yi a nan yau shine haɗin kai ne da ƙungiya na Links da kuma ƙungiya na Mata Zalla da 'Yar Baiwa. Ma'ana, abin da muka zo yi a nan, akwai a daidaita sahu da ake amfani da shi da muka shigo, wanda shi zai dinga amfani da wuta ne, electric, that is lantarki, ba mai ne ake zuba mishi. Wannan keke da muka kawo kuma saboda a tsarkake yadda mata suke mu'amalantar juna da suke a mu'amalanta tsakaninsu da maza. Wannan keke NAPEP mata ne za su tuka shi, za su ɗauki mata kuma kawai, har ma hatta makanikan da za su gyara wannan keke NAPEP mata ne. So da mata da yara akwai hanyoyi a jihar Kano da aka tantance musu da za su ringa bi. Kuma shi wannan bankin musulunci na Sterling Bank ya zo zai ba su ne kamar rance wadda za a saya masu keke NAPEP a ba su su biya cikin shekara 2 ko shekara 3, wadda kowane wata suna biya haka har keke ya zo ya zama nasu.
Har ila yau, wani jami'in bankin Sterling, Olabanjo Alimi, ya ce baya ga fa'idar tattalin arziki da ƙarfafa mata, yin amfani da baburan zai kuma sa a ɗauki matakan sauyi wajen rage hayaƙi da ke kawo cikas ga yanayi. A jawaban suna daban, shugaban ƙungiyar Mata Zalla Hawa Ahmad Tarauni da 'Yar Baiwa sun bayyana wannan cigaban a matsayin wani sabon shiri na rage raɗaɗin da mata ke fuskanta, inda kuma shugabannin suka kuma yaba da bankin na Sterling da kuma Links bisa irin wannan karamcin da suke nunawa mata.
Abin da ya ja hankalinmu na ganin mu kirkiro wannan initiative ko kuma wannan ci gaba shine yanayin yadda mata suke shan wahala wurin harkar sufuri a jihar Kano, da irin haɗuwa da ake da mace da namiji a cikin adaidaita, wanda muna ganin a matsayin Kano ƙasa ce ta musulunci, muna ganin kamar ba daidai ba ne. Don haka muna ƙoƙarin mu ga mun kawar da wannan haɗuwa da ake yi da maza da mata a cikin adaidaita, ba daidai ba ne. Sannan muna so mu taimaki mata 'yan uwanmu, wannan harkar adaidaita ta zama musu sana'a, ta zama musu rufin asiri, ta zama wata hanyar za su riƙe iyalinsu da 'ya'yansu da jikokinsu har da mazajen aurensu.
Mun gode musu, babu abin da za mu yi musu sai dai godiya. Kamar yadda na faɗa, ba mu da wata magana sai dai godiya, kuma muna fata a ci gaba da wannan abun ya zamto ya ɗore ba tare da ya yanke ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Wani kwamiti ya soke matakin zabtare maki 15 ga ƙungiyar ƙwallon ta Juventus a wani a wasannin gasar Serie A saboda ƙara darajar canjin kuɗi da kuma yin ƙarya ga jami'an kuɗi. Kotun kolin wasannin Olympics ta Italiya ta amince da ɗaukaka ƙarar da ƙungiyar Juventus ɗin ta yi a kan hukuncin da aka yanke mata ranar Alhamis. Yanzu haka dai kotun ta bayar da umarni a gudanar da wata sabuwar shari'a a kotun wasanni ta hukumar ƙwallon ƙafa ta Italiya. Cire janye zabtare makin dai na nufin Juventus ɗin ta tashi daga matsayi na 7 zuwa matsayi na 3 a teburin gasar Serie A, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan mai riƙe da kamban gasar ta fice daga gasar zakarin Turai.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa karai da ke jihar Kano da Katsina za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius 41, yayin da Minna da ke jihar Neja da kuma Maidugurin jihar Borno za su kasance cike ne zafin rana akan ma'aunin Celsius 43. Idan muka leƙa yankin kudu, Enugu da kuma birnin Benin za su kasance cike yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 34, yayin da birnin Ibadan da ke jihar Oyo da kuma Ilesha da ke jihar Osun za su kasance cike ne gajimare akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Soweto da ke ƙasar Afirka ta Kudu da Yawunde da ke ƙasar Kamaru za su kasance cike ne ruwan sama akan ma'aunin Celsius 30.
To mai sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labarin na barka da asuba a wannan safiya, amma tun da farko an ji cewa Buhari ya ba da umarni a binciki jami'an tsaro da ke da hannu wajen ayyana Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa ba bisa ka'ida ba. Ita ko hukumar DSS ta kama waɗansu masu safarar makamai domin kaddamar da hare-hare a sassan arewacin Najeriya. Yayin da ake sa ran za a kaddamar da zaɓaɓɓun 'yan majalisar dokokin Najeriya nan ba da jimawa ba. Haka ƙetare, an ji cewa yau mutanen da suka game da ajalinsu a Sudan na karuwa, yayin da manyan janar-janar na ƙasar guda biyu suka ja daga tare da kawar da yiwuwar tsagaita wuta. Mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya gani. Mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya gani, kan magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Ko Lawale Moni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Filan muke cewa da fatan za a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'a Mubarak da kuma barka da sallah.